Kila kun ga abin da ya faru kwanan nan ko? A ƙasar Siriya, lokacin da aka samu Rabi'ul Arabi, wannan juyin juya hali na ƙasar Larabawa. Duk sanda aka yi irin wannan, sai na jinjina wa shugaban ƙasar abin nan nan kusa nan Afirka wanda ya fara, Tunusiya. Ya hangi cewa Turawa sun riga sun cinno mai bala'i ƙasa, da ƙasarsa ta ƙone sai ya gwammace gare sauka. Zainul Abidin ɗan Ali, shugaban ƙasar Tunusiya, wanda ya sauka da kanshi kawai dare yayi gari ya waye baya ƙasar, ku zaɓi wanda kuke so, yayi gaba abunsa. Wallahi ba ƙaramin taimakon ƙasar sai ba. Ana ganewa yadda yake da goyon baya, shi ma inda ya tsaya an buga yaƙi, ƙasar da ta ƙone. Amma da yake Allah ya bashi basira da tunani da hangen nesa, sai ya tafi sa Saudiya, ya koma Saudiya da zama, ya ƙyala ƙasar. Turawa ba su ji daɗin abin da ya ba. Abin da Turawa suka so, a ƙona Tunusiya ta koma kamar irin 1940, ai daga daga da ita. Bature bala'i ne mala, Bature bala'i ne. Ziga ku zai yi, ku ƙwaci yanci, ku yi kaza. To wannan juyin juya halin da ya jiyo ƙasar Siriya, ƙasar Siriya, ‘yan ƙasa suka ce, "Bashar al-Assad, Bashar al-Assad, sauka! Mahaifinka Hafizul Asad ya ɗanɗana wa mutane azaba sama da shekara 40. Mahaifinka Hafizul Asad, kai ma ka zo, sauka." Iran ta ce tun da dai ɗanmu ne ɗan Shi'a, kuma Shi'an ma da Bashar al-Assad yake yi Shi'a ce Ismailiya baƙar ta bala'i, ta zagin sahabbai. Baƙin ɗan Shi'a ne na gaske, kuma Iran tana amfana da shi. Hezbollah, ko ce Hizbul Shaitan, suna amfana da shi. Duk wasu mutane masu zagin sahabbai suna amfana da shi. To yawa an zo za a tunkuɗe ɗansu, sai da Iran suka ce idan sojojinsu za su ƙare ba zai kife ba. Shi yasa ka je ka bincika Iran janar nawa ta rasa a Syria, sai ka tambaya uwan waye kai ta. Saboda ɗan Shi'a ne kawai, za a ƙwace mulki daga ɗan Shi'a. Suka yi ta tura manyan janarori, ba a magana kanal kanal da mejo mejo, suka yi ta yi, aka yi ta kashe bayan Allah, aka samu sama da mutum miliyan 15 suka tafi gudun hijira. Aka dagargaza ƙasar Siriya, wanda duk yankin Larabawa ba ƙasa mai ƙarfin Siriya. Ƙarfin Siriya, ba ƙasa mai ƙarfin Siriya, sai da aka kai gwiwar ta ƙasa. Amma da bayan Allah suka yi haƙuri, yau ina Bashar al-Assad? Ya me? Ya tafi, Allah ya kawo nasara. Iran ta kwashe kayanta cikin kunya da ƙasƙanci. Allah ya ƙasƙanta Iran, sun kwashe sojansu sun tafi. Hizbu Shaitan su ma sun kwashe nasu sun tafi. Yau masu ƙasa sun karɓi ƙasarsu. Allah ya kawo nasara. To kaji, idan kuka yi haƙuri aka buga, kuka yi haƙuri aka buga, wata rana nasara Allah tana nan zuwa. Da a ce ba ɗan Shi'a ba ne, da ba a da jini haka ba, da ba kashe mutane haka ba. Wani da ya dawo gidansa bayan shekara sama da 15, ya tsaya tsakar gida kawai sai ya fashe da kuka. Hada wani bawan Allah a kurkuku sama da shekara 40 yana kurkuku. Sama da shekara 40 tun uban wannan Bashar al-Assad ya sa shi kurkuku. Sama da shekara 40. In shekara 20 ba a magana. A gaban ku duk kun gani a bidiyo aka fasa prison, yadda mata ke fitowa da yara. Wani ma yana prison a rami, an buɗe shi, haske aka hasko. Yaushe rabon da ya ga haske? Ya riga hankalinsa ya taɓi, kawai haka yake yi yana kallon, bai ma san me ake yi ba. Aka ta fasa prison suna fitowa. Waɗannan, wato in aka ce maka mutum yana da aƙidar Shi'a, wato kamar shaiɗan ne, tamkar babu rahama a zuciyar ɗan Shi'a, babu tausayi. In dai mutum na da aƙidar Shi'a, idan za ku ƙone gaba ɗaya ba ruwan shi ba ne. Shi yasa Shi'a tana wa kafiran duniya hidima ne. Sai dai in baka san Shi'a ba, jahilin abin ne kai shiru. Wanda ya san Shi'a ya san Shi'a. Waɗannan ƙananan 'yan Shi'an da kake gani a Najeriya, duk ƙananan 'yan Shi'a ne maƙaryata, ba 'yan Shi'an gaske ba ne. Baƙaƙen kafiran na gaske suna can inda suke. Waɗannan ƙanana ne, ƙanana ƙwarai, ba su ma san komai ba akan Shi'ar. Kawai ya ɗauko ɗan gammo ya ɗora a kai, shi ma ɗan Shi'a ne, ɗan shiririta, ba abin da ya sani. To kaji, shi yasa zaka ga yadda wato Yahudawa ke fantamawa a Iran, duk wanda ba ɗan Shi'a ba ya fantamawa haka.
Malam, Iran ta cutar da musulunci, amma mutum bai sani ba sai ɗauka ma taimakon musulunci take. To ai dama haka siffar munafukai take, ko ba haka ba? Yawwa, Allah haka yace: wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdul khisam. Malam, sun cutar da musulunci. Yau ka duba ka ga yadda 'yan ƙasar Siriya suke murna, sun rabu da bala'i, sun rabu da ƙaya. Ba wai damuwarsu yanzu waye ma shugaban ba, a'a, kowa ya samu 'yanci, kowa ya zauna lafiya. Kai malam, Allah ya jarabce mu da ainihin mugaye a doron ƙasa. So haƙuri, ita nasara gaba ɗaya sabaru sa'a, haƙuri ne gab. In baka yi shi ba sai a waye gari ka rasa nasara. Amma ni na taya mutanen Siriya murna da Allah ya raba su da wannan mummunan shugabanci. Yanzu yana can zai je ya zauna cikin kaskanci da wulakanci na duniya kafin ya je wa Allah bayani dubun dubban ɗaruruwan rayukan mata da yara da bayan Allah da kashe. Malam, ko limanci kake fa, idan mutane ba su san limancin naka, manzo Allah ya ce sallar ka koma kogoranka ba ta wucewa. Limanci fa, a taimake ka a ce wane ya ba mu son kai mana limanci, ya ce to jama'a na gode, Allah ya muku albarka, sai ka koma baya, wanda suke so ya shiga ya ba su sallah, kai ma ka bi, an zauna lafiya. Bare al'umma ta ce ba ta son ka shugabance ta, ka ce in za a ƙare sai dai kai ka ƙare, amma bayan Allah ba su ƙarewa. To kaji wannan Basharul Asad, in kana neman zuciya ta taura, zuciya ta shedan, zuciya ta asalin ɗan Shi'a, ka je ka duba tarihin 'yan Fatimiyya. 'Yan Shi'a ne da suka ƙwace gwamnati, har a Ka'aba sai da suka zubar da jini. Don haka wani ɗan ƙaramin ɗan Shi'a a Najeriya, dan kaga yana haushi kamar kwikwiyo, ka rabu da shi, bai sa abin da ake magana ba. Kwanan nan ne fa 'yan Shi'a suka ma fara leƙo da kai suna zagin sahabbai a fili. Da ba ɓoye suke yi ba, ba su iya ma zagin. Yanzu ne suka ɗan fara ganin cewa kamar wai sun yi ƙarfi, har suke iya fitowa su yi zagin, su faɗa abin da za su faɗi. In baka san cewa suna zagin sahabbai ba, ka duba shafin wani ɗan Shi'a, wane ne, Ismail Arrafidi. Ka duba yadda yake kaftawa Abubakar zagi, yadda yake zagin Umar, yadda wato shine ɗan Shi'a na gaske. Sauran maƙaryata ne. Wannan Arrafidin shine ɗan Shi'a na gaske. In kana so ka ga haƙiƙanin aƙidar Shi'a wadda ake yi a Iran, wadda ake yi a ƙasashen da suke da Shi'a, to ka saurari wannan Arrafidin. Lahajarsa tana nuna ko dai wuraren Sokoto ko Zamfara ko Kebbi, lahajar irin wannan yankunan ne. Ana ganewa? Ka je ka bi shafinsa ko a TikTok, wani Ismail Arrafidi. Eh, ni abin da yake yi daɗinsa nake ji. Dalili, yana rage mana aiki. Yanzu da nake cewa 'yan Shi'a suna zagin Abubakar da Umar, wani baya jin daɗi, sai ya ta mamaki kamar abin ba haka bane. Je ka saurara ka ji, tunda da Hausa yake yi, bare ka ce za a fassara ma, ba mai maka fassara. Su dama Larabawan sun daɗe da wayancan Majusawan da zagin sahabbai. Magana ba karama ba ce, son zuciya bala'i ne. Allah ka gyara zuciyarmu. To wannan kenan. E wa khairu aishin adrakahu al-abdu bi sabrihi, mafi kyakkyawan rayuwa da bawa zai samu shine in yayi haƙuri. Abu na huɗu shine wa mulahazatuhu husna mawqi al-aqiba, mutum ya lura da abin da zai biyo baya idan ya aikata son zuciya, wa shifa'i bi tilkal jur'a, da kuma neman waraka ta hanyar wancan yunkuri. Alkhamisu, na biyar shine mulahazatuhu alama ko az-za'ida, ya lura da radadi da zai karu ala lazzati ta'ati hawahu, akan daɗin da zai samu in yi wa son zuciyarsa. Idan mutum ya bi son zuciyarsa, ya sha wani abun sha ko ya aikata wata alfasha, sai ya ji daɗi, to raɗaɗin da zai biyo baya sai ya ƙaru akan daɗin da ya samu. To ya lura da wannan. Daga ƙarshe, an lura ko? Na biyar, wannan mun karanta. Asadisu, na shida, ibqa'uhu ala manzilati inda Allah ta'ala, tsayuwarsa akan matsayinsa a wurin Allah ta'ala, wa fi qulubi ibadihi, da kuma zukatan bayi. Yanzu misali, kana da matsayi a wajen Allah, matsayi na 10, matsayi na me? Na 10 a wurin Allah, ko matsayi na 15 a wurin Allah. Idan ka tsaya baka bi son zuciya ba, kana nan a wannan matsayi. In ka bi son zuciya, zaka dawo matsayi na nawa? Kila na biyar ko na uku ko ma na ƙasa ko? To ka tuna lokacin da zaka aikata son zuciya, sai ka gane cewa to gara ka tsaya a matsayinka a wajen Allah na daraja na mumini.
Wa fi qulubi ibadihi, da kuma darajar da kake da shi a zukatan bayi. Wa huwa khairun, wannan shafi maka alheri. Wa anfa'u lahu, yafi ainihin amfani ga shi bawa, min lazzati muwafaqatil hawa, na jin daɗi na ainihin sabawa alhawa. As-sabi'u, abu na bakwai shine itharuhu lazzatal iffa, ya fifita jin daɗi na kamewa, wa izzataha, da kuma izza, wato kamewa da kuma samun izza, wa halawataha, da zaƙin kamewa din, ala lazzatil ma'siya, akan zaƙin sabo. Sabo yana da zaƙi, amma dai ba zai amfana da bawa ba. Asaminu, abu na takwas, farahahu bi galabati aduwwihi, mutum wato farin ciki da zaka yi kai da zaka sabawa ko zaka bi son zuciya, sai ka tuno cewa akwai farin ciki ka sabawa makiyinka, wa qahrihi, kuma karin jaye shi, wa raddihi khasi'an, ka mai da shi wato khasi'an, a taɓe, bi ghaizihi wa gammihi wa hammihi, yana cikin damuwa da ainihin baƙin ciki da tunzura. Shedan ne ya zuga ka, sai ka bashi kunya, kaga ya koma da baƙin ciki ko da taɓewa, kai kuma baka aikata son zuciya ba. Haythu lam yanal minhu, wato minhu umniyatahu, bai samu burinsa da yake nema a kanka ba. Wallahu ta'ala yuhibbu min abdihi, Allah yana so a wajen bawansa, an yuragima aduwahu wa yughidahu, ka tura hancin maƙiyin Allah a ƙasa, ka bashi haushi. Kama qala Allah ta'ala fi kitabihi, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi cikin littafinsa al-Aziz, yace wala yata.